Abin da yake nufi illa hayatar duniya, sai rayuwar duniya, ba ruwan shi da lafiya. Wa hadha, wannan umarni na cewa alaihi salatu wassalam ya kauda kai, qabla al-amr bil jihad, kamin horo ne da ai jihadi, a kamin horo da ai jihadi. Zalika, cewa wancan kafiri da yake ba abin da yake nufi sai duniya, to neman duniya, ita duniya mablaghun min al-ilmi, ita ce makular kafurai ga ilimi. Shi kafiri bai san komai ba banda duniya, saboda lahirar da ya imani da ita, yana ganin ma in an mutu an zama ƙasa ya za a ce an tashi, an mutu an zama ƙasa dugaggiya za a yi ba a tashi. Za ka shi bai ko san lahirar ba, balantana ya yi tunani cewa sun zaɓi duniya alal akhirati akan lahira. Gashi ko Allah yana cewa walal akhiratu khairun laka min al-ula wal akhiratu khairun wa abqa. Lahira ita tafi kuma ita ce ke wanzuwa. Na'am. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabili. Inna rabbaka, sanadiyar Ubangijinka, huwa a'lam, shine mafi sani, biman dhalla an sabilihi, ga wanda ya bace gaban hanya. Ba wai kamunan nan ne za su suna zaɓi ka da wani ba, suna wane ya bace, wane yana akan daidai ko alama. Balantana su kaddara annabi sallallahu alaihi cewa wai ya bar hanyar iyaye da kakanni, don haka ya bace. Na har yanzu wannan cewa inna rabbaka huwa a'lam biman dalla an sabilihi, har yanzu dai ba a kare su ba akan wancan martani na ma dalla sahibukum wa ma gawa da aka faru musu, shine aka sake biyo su da shi a nan. Sun ce wai annabi sallama ya bace tun da ya bar addinin uwaye da kakanni. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma dalla sahibukum wa ma gawa, sai Allah ya rantsuwa, wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya sake ce musu, to kuma ku zo kuna cewa wai wani ya bace, wani ba daidai yake ba, ko alama. Ai inna rabbaka, Ubangijinka ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, huwa alam biman dalla an sabili, ai shi ya san wanda ya bace gaban hanya. Hanyar madaidaiciya ba ta Allah bace ba? To tunda ta Allah ce, ai Allah ya fi kowa sani wane ne yake kanta, wane ne ya kauce. Ko wani zai ba Allah labari? Ko alama, ai ba wani zai ba Allah labari ba. Kuma wannan cewa inna rabbaka lalle yana cikin ƙarin girmamawa ga Annabi sallama wanda wannan sura take ɗauke da shi, tare da cewa in kullu man bis samawati wal ardi illa ati rahmani abda, duk abin da ke cikin sammai da kasai bawa ne na Allah. To amma nan sai Allah bai ce inna rabbakum ba, don wani mai isa ai muƙalar ce da manzo Allah ke dama ba. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna rabbaka, lalle Ubangijinka ya rasulullahi, domin shi manzo Allah sallama shine al-abdul haqiqi, shine bawa wanda ya karɓa sunan shi na ubudiyya, shine al-abdul mutlaq. Shi yasa Malam Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala yake cewa huwa al-abdu haqqan wal anamu abidu. Manzo Allah sallama shine bawa al-haqiqi, shine bawan da ya amsa sunan shi da bawa. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake ta ambaton shi da bawan, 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 kuma shi kadai, babu buƙatar ambaton sunan shi. Duk da Allah ya sifanta manzo Allah da ubudiyya, ba buƙatar ambaton sunan shi, saboda shi kadai ne al-abdul mutlaq wanda ya amsa sunan shi da bawa. Mun karanta a baya a suratul Isra'i, farkon da shi ta buɗa, subhanallazi asra bi abdihi, tsarki ya tabbata ga ubangijin da ya Isra'i da bawan shi. Aka gani bawan Allah ne, kai ma mai ji na bawan Allah ne, shi ma bawan Allah ne, ke ma, amma duka an ce da an ce bawan Allah, to wane ne? Ba mu iya hawan na kadami sai Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa duk abin da ke sama da ƙasa bawa ne na Allah. To sai Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi, bai ce Muhammadin ba. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Haka a cikin suratul Kahfi sai Allah yana cewa alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi al-kitaba, ala abdihi al-kitaba. Yabo da guda sun tabbata ga ubangijin da ya saukar da alkitaba, alqur'ani, ala abdihi, ga bawan shi. Wannan bawan shi da ba ne hawa da gadar sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da kowa da komai ma bawa ne na Allah, amma ba mai hawa da matsayi sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka a suratul Furqan Allah subhanahu wa ta'ala sai yana cewa tabarakal ladhi nazzala al-furqana ala abdihi, bai ce Muhammadin ba, dan shine al-abdul haqiqi, al-abdul mutlaq, wal abdu haqqan kenan, al-abdul haqiqi. Haka wa innahu lamma qama Abdullahi. Yanzu da aka ko kai a nan garin.
Abdullahi da ka sani, amma ba ka da ikon cewa wancan Abdullahi yake ne. Wa innahu lamma qama Abdullahi, wa innahu, yadda al'amari yake, lamma qama Abdullahi, lokacin da Abdullahi ya tashi ko ya miƙe tsaye. Wani Abdullahi ko Abdul Rasul nan, wani Abdullahi bai faɗuwa, tare da cewa kulluna abidul Abdullahi ko kulluna ibadullah, dukkanin mu bayan Allah ne. Amma wannan ana magana al-abdul haqiqi ne, huwa al-abdul haqqan, ana magana bawan Allah wanda ya amsa sunan shi na bawan, sallallahu alaihi wa sallama. Haka kuma araita alladhi yanha abdan idza salla, ba mu labarin wannan da ya zo yana ƙoƙarin hana bawan nan, wanda na kiratu ta'azimin nan, na kiratu ta'azimin ce, bawan nan mai girman nan da ba wanda ya san irin girman sai mahalicin shi Allah. To ka ba mu labarin wannan da ya zo yana ƙoƙarin hana shi sallah, a wayar da yana abdan idza salla, annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. To haka haka, amma wani wanda ba shi ba, da yake ba shi ne ke da al-ibadatul mutlaqa ba ko al-ubudiyatul mutlaqa ba, in aka sifanta shi da abdu sai an bari suna ne. Wa dhkur abdana, sai a ce Dawuda ko Ayyuba, dole sai an fitar. Shi ne misalin da nake baku. Dukkan yaro yana baba wani, to wani nan ba baban shi ba ne ba, haka ne ko? Dukkan yaro yana baba Musa ko baba Isa ko baba Harunu, wala ba ko dai kanin baban shi ne ko wan baban shi ko abokin baban shi ko kuma warin baban shi in bai tarbiyya ne. Amma in dai baban shi ne ba bibi zai ce baba kawai zai ce, ba zai ce baba wani ba. To shi ne Abdullahi, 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 bawa, bawa na, bawa na ɗin Mahmud, ba sai an faɗi suna ba kenan. Amma in wanda ba shi ba ne, ba shi ke da wannan idlaƙin ba, to in aka faɗi bawa sai an ce Ayyuba. Kaga kamar misalin baba wani ke. To annabi sallallahu alaihi shi ke da wannan. Kuma shi yasa hadisin Bukhari, hadisin ingantacce, hadisin Anas bin Malik, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa la tudruni kama atratin nasara na Maryam, kar ku gida ɗani irin yadda nasara suka gida ɗan Maryam. Sun gida ɗan Annabi Isa kenan, suka ɓangare gida uku, dukkan suka halaka. Wasu suka ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Sun gida da Isa ɗan Maryam, sun ce shi ma ne Allah, ba wani Allah sai Isa ɗan Maryam. Manzo Allah ya ce a kar ku bi da wannan gida da firka ta farko kenan. Firka ta biyu suka ce kamar da Allah yake cewa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah wa qalatil nasara al-masih ibn Allah. Yahudawa suka ce Uzairu dan Allah ne, wal iyadu billahi. Nasara suka ce Masihu dan Allah ne, Isa. Kaga firka su ma sun halaka kenan. Ta uku kuma suka ce shine Allah yake cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalathati, cewa Allah shine na uku uku. A yau sun yadda Allah Allah ne, amma bayan shi akwai Maryamu, ita ma Allah ce, bayan ta akwai ɗanta Isa, shi ma Allah ne. To manzo Allah wannan kadai ne ya samu da sarki ya ce la tuduruni kama atratin nasara na Maryam, kar ku kiɗa ɗani kamar yadda nasara suka kiɗa ɗan Maryam. Inna ma ana abdun. Kaga wato abdu, al-abdul mutlaq kenan. In kuna so ku san matsayina, al-abdul haqiqi, inna ma ana abdun, ni bawa ne na Allah wanda ya amsa sunan shi na bawa na Allah, wanda ya ba ubudiyya haƙƙinta, ya ba bauta haƙƙinta. Ce inna ma ana abdun wa qulu Abdullahi wa rasuluhu, ku ce Abdullahi ne, ni rasulullahi ne. To da haka abdu, to nan ne shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa inna rabbaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama amma a muƙamin shi ba ka samu mishi nabi wa wallahi la tulqi li Ahmad thaniya fa Ahmad fardun jawharun lam yuqasama. Ba ka samu manzo Allah nabi. Da ka ba ce inna rabbakum ma ba dan bai da nabi a daraja ba, balle a ce inna rabbakum, za ka ce inna rabbaka, sai dai Ubangijinka, saboda huwa al-abdu haqqan fala namu abidu. Wannan kenan. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Shi ma wannan yana cikin hakikar da wanda jimi take karantar da mu, watan kadaituwar matsayi irin na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa Allah ta'ala ya bashi dalilin shi kadai, ya ce inna rabbaka, saboda manzo shi kadai ne ke da irin matsayi nashi. A halittar Allah kadai, Allah bai yi ba kuma zai kuma sayyidina Rasulullahi ba sallallahu alaihi wasallam. A inda nazaran fil khalqi ta'lam bi annahu ka Ahmad lam yunsha wala huwa yunsha. Inna rabbaka kenan, lalle Ubangijinka huwa alam, shi.
Ya fi kowa sani biman dalla, ga wanda ya bace, an sabili, gaba da hanyar shi. Wa huwa alim, kuma Allah ya san biman ihtada, wane ne shiryayye. Alimu bihima, Allah ya san su, fa yujazihima, kuma Allah zai saka ma kowa. Wanda yake kan hanya, Allah ya saka mishi da kyautawar da yi. Wanda ya nuna na ya saki hanya, Allah zai saka mishi da nuna nawar da yi. Wa ma fi samawati, abin da ke cikin sammai, wa ma fil ardi, da abin da ke cikin ƙasai, lillahi, duka na Allah ne. Ai huwa malikul lidhalika, Allah shi ne wanda yake mallakar haka. Shi ma akwai hakikar da malaman ulumul Qur'an suka fitar. A Alqur'ani zaka ga wani lokaci sama ta zo da jam'i, wani lokaci ta zo da ifradi. To menene hikimar da ke sa wani lokaci sama ta zo da ifradi, wani lokaci ta zo da ne da jam'i? To suka ce hikimar ita ce inda ake son a yi bayani a isar da yalwar mulki na Allah da ƙasaita da isa ta Allah, to sai a yi jam'in me sama don a gano me yalwar iko da mulki na Allah. Inda kuma ake son a yi bayanin kaɗaituwa ta Allah, to ita kanta lamirin na sama sai a kaɗaita shi, lafazin sama sai a kaɗaita shi. An fahimci ma'ana? Ina misali, ita dai ƙasa gaba ɗai a Alƙur'ani ba inda ta zo da jam'i. Gaba ɗai ita ƙasa a Alƙur'ani ba inda ta zo da jam'i. Amma sama takan zo da ne jam'i, takan zo da ifradi. To inda ta zo da jam'i kamar irin nan, to ana son a yi bayanin yalwar iko da mulki na Allah. Tunda ana son a faɗi cewa Allah subhanahu ta'ala saboda yalwar ikon shi duk abin da ke cikin sammai da ƙasai na Allah ne, Allah ke mallakar shi. To kaga me ya kamata a zo da shi a nan? Jam'i kenan, don a nuna faɗin iko na Allah da yalwar iko na Allah, cewa ikon Allah ya gane kowa da komi. To sai a zo da jam'in sama. Shi yasa ka ce walillahi ma fis samawati. Kaga tun a wurin lafazin ma ka ji lalle akwai girma, mulki Allah na da girma. Domin an ce duk abin da ke cikin sammai bakwai, ai ya fi a ce duk abin da ke cikin ƙasa, a cikin sama. In aka ce sammai, kaga an faɗi sa'atu qudratillah, wato yalwan mulki iko na Allah. To sai a zo da jami'i. Inda kuma ake son a yi bayanin wani abu da ba mai yin shi sai Allah, kamar abin da ya shafi azurtawa, akwai mai azurtawa banda Allah? To sai a yi ifradin sama, sai a ce wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun, saboda Allah ne kadai ke iya azurtawa. An fahimci ma'ana? Wurin rantsuwa sai a yi ifradin sama, sau ishara zuwa ga Allah ne kadai ake rantsuwa da shi. Sai Allah ya ce was sama'i zatil buruj, was sama'i wat tariqi. Kaga duk nan ba ce was samawati wat tariqi ba, a'a. Saboda me? Saboda ana so a yi ishara cewa Allah ne kadai ake rantsuwa da shi. Man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Duk wanda zai rantse, rantse da Allah ko ya shiru. To shi ma ana fahimtar wannan hakika a cikin inda aka yi jam'in sama da inda kuma aka yi ifradinta. Shi kuma ita ƙasa tana da nauyi a wajen jam'i, shi yasa a Alƙur'ani kan ba inda aka yi jam'in ƙasa. Sai dai akwai inda aka faɗi adadin ta kamar yadda adadin sama yake, cewa alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna. Shi ma min al-ardi mithlahunna. Allah ya halicci sammai bakwai da ƙasa irin haka ne, su ma nawa? Bakwai. Nan ne aka faɗi ƙasa bakwai ce, amma ba inda aka yi jam'in ta da al-arduna ko al-ardina. Domin jam'in ardu shine ardun ko ardin, idan aka mishi nasba ko aka mishi jarra, to ba inda ya zo da wannan. Ina fatan an fahimci wannan hakika ne. Allah shine mamallaki ga dukkan abin da ke cikin sammai da ƙasai da abin da ke tsakanin su. Wa minhu, ai a cikin abin da ke sammai da ƙasai akwai ad-dallu, batacce, wal muhtadi, da shiryayye. Tunda Allah yana mallakar abin da ke cikin sammai da ƙasai da abin da ke tsakanin su, shi shiryayye da batacce ba a cikin tsakanin waɗannan yake ba? To ashe a cikin su akwai shi ma ɗin. Allah shi ke mallakar wanda ya bace, kuma shi ke mallakar shiryayye. Yudillu man yasha'u, Allah madaukakin sarki yana batar da wanda yake son ya batar ne, Allah ta'ala ya kare. Wa yahdi, kuma Allah yana shiryar da man yasha'u hidayatahu, wanda yake son ya shirya. Man yahdihillahu fala mudilla lahu, wa man yudlil fala hadiya lahu, ko falan tajida lahu waliyan. Har abada ba za ka samu mishi wani waliyi ba. Sai ta zama haka. Ko ce ɗan galadima, don ka aka yi mai martaba a ce har da ɗan galadima misali. Kaga shi ɗan galadima bai cikin mutane, amma kaga an ware shi da girmamawa ne, har da shi Mutum irin na galadima misali, to kaga ai afkul khasi ala al'ami, to shine aka yi. Don haka ita alfawahisha ne, alfawahisha tana cikin me manya manya manyan laifuka, amma sai aka ware ta da ne an fato aka ce don haka nan ashe alladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahisha, masu nisantar manya manyan laifuka, wanda cikin manyan laifukan har da zina da liwaɗi da maɗigo, shi ne ma'ana su an ware su saboda munin su. An fahimci ma'ana, domin zina tana da matuƙar muni, Allah ta'ala ya kare. Annabi Rahama sallallahu alaihi wa sallama ya ce babu wani zunubi mafi girma a wajen Allah in ka ɗaya shirka da Allah wanda ya kai mutum ya ɗiga maniyi amma ya wanda bata halatta ba gare shi. Babu bala'i da musibar ta kai a wuta. An ce ‘yan wuta za su rinka wata kururuwa, suna goda, suna kuwa saboda wani bala'i. A tambaye su lafiya, su ce wani wari ne suke ji. Wannan warin bala'i shi ya fi musu azabar da suke ciki. To shi ne malamai suka ce warin wasu ruwa ne da ke fitowa a cikin farjojin mazinata, su ne ke wannan wari, wanda warin har ya mantar da ‘yan wuta azabar wuta ne, sun kuma suna koken wannan bala'in wari ne. To in dai mai shaƙa kawai yana kukan bala'i fiye da azabar wuta, to me za ka ce game da wanda shi a jikin coron ya fito shi? To saboda haka abu ba na wasa ba ne. Allah ta'ala ya kare mu, Allah ya shirya masu yi su bari a kuma sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama da yajzi alladhina asa'u bima amilu wa yajzi alladhina ahsanu bil husna alladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahisha. Sune masu nisantar manyan manyan laifuka, wal fawahisha, da kuma hadda alfashusha. Wasu ka ce kaba'ir al-ithmi shirka, alfawahisha sauran kalmomi su ne alfawahisha. Suka ce a'a, har yanzu dai abin da ya fi dacewa a ce afkul khasi ne al'am, domin da manzo Allah ya tashi ya ce abala adullukum, in ba zan shirye da ku ga manya manyan laifuka ba. Hadisi ga ta ce ko da zaɓe suka ce Abdullahi, muna so ka gaya mana menene ba da samuwa ashirku al-ishraku billah. A shi ta ba shirka tana cikin kaba'ira. Don haka nan dai wannan niyya adful khasi ne al'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waɗanda suke masu kyautata aikin nan, masu nisantar manya-manyan laifuka, cikin su an da zina da luwaɗi ba su yi, wal fawahisha illa lamama, sai ƙanana, huwa sibaru dhunubi, su ne ƙananan zunubai, wal nazaratu, kamar kallo, wal qiblatu, da sumbanta, wal lamsatu, da ɗan tabawa, fa huwa istisna'u munqati, wato istisna'i ne munqati, ma'ana lakinin lamamu yaghfiru bitina yughfaru bitina bil kaba'ir, sai dai ƙananan laifuka ana gafarta su da nisantar manya. Domin in mutum ya zan bai kaba'ira bai saga'ira, ya zama mai kenan, ya zama masumi kenan. To mutum masumi ne? Ba masumi ba ne ba, ba masumi ba ne ba. Annabawan Allah su ne masumai. Manzo Allah sallallahu alaihi ce kullukum khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Bai wa a ce mutum bai kowane laifi. Mun karanta a jiya da ko shekaran jiya abin jawabin hadara ko idan kunta ma aznabtu qalat mujibatan wujuduka dhanbun la yuqasu bi dhanbu. Ai in kace ban taba laifi ba, wannan magana ba ita ma wani laifi ce, don ƙarya ce. Da ka ce ban taba laifi ba, to kai wani yanzu. Don ka taba amma ka ce kun baka taba ba, kai ne kenan. Shi ma wani laifin da ka ƙara a lokacin. To a shekarar kullukum khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Sai aka ce masu nisantar manya-manya sai ƙanana. To malamai suka ce daga malamai sun maganganu da yawa, kamar Imam Al-Qurtubi ya maganganu da yawa kan allama, kamar Imam Fakhruddin Razi a cikin At-Tafsir Kabir ya wannan bayani, Ibn Kathir ma yayi, har suke kawo hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu da yake fassara saga'ira din da abin da ya shafi duba da mai, saboda ba a iya hada mutum wannan kallon in ba tsoron Allah mutum ya kai sosai ya yi kuma. Shi yasa malamai a wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa hannaye suna zina, idanu suna zina, ƙafafuwa suna zina. Yace al'ainani yazniyani wal yadani yazniyani wal rijlani, sai ce wal farju yusaddiq ay yukadzib. Wato idanu suna zina, hannuwa suna yi, ƙafafuwa ma suna yi, amma wanda a chief judge ina ne me yake hukuncin ƙarshe shine ne farji, ko ba gane ba? In ya yadda a tsunduma Sai a tsunduma. In ko ya karyata su baya ba, to in mutum ya ji tsoron Allah, farji ya karyata waccan zina ta ido, to shine lallahu ne, to sai a yaye mishi. An fahimci ma'ana? Kuma amma da ƙudurin ba zai ƙara yi ba. Shi yasa Jamaluddin al-Qasimi na sha ba mu wannan ƙa'ida, suka ce akwai wasu maratibu kamin a kai ga fahisha, to akwai wasu maratibu in aka kiyaye su to ba za a kai gare ta ba. Ina ga sai suka kawo wannan da gabe su sun san wannan ne, sai suka kawo maratibu kusan guda nawa ne? Kusan guda biyar ne ko? Suka ce na farko menene? Nazaratu, thumma khataratu. Kaga nazaratu, thumma khataratu, thumma khatwatun ne, eh, lazatun, thumma ne khatwatun, thumma ne khadi'atun. Su ne matakan guda biyar. To in mutum ya ƙi bari a kai, to zai kuɓuta. Na farko suka ce nazaratun, thumma khataratun, thumma lafzatun, thumma khatwatun, thumma khadi'atun. To na farko nazaratun, matakin farko na laifi, musamman abin da ya shahi fahisha na zina, matakin farko nazaratun. Don Allah ba sai mutum ya gama can ta burge shi ba zai yi. To menene matakin farko kenan? Nazara, a gani. To in an gani ba yi ƙoƙari an buwaye an rinjaye ganin ba, to sai ya isar da sako a ina? A zuciya. Sai a samu hadaratun, sai zuciya ta ƙasa. Ba shi ne na biyu ba? Da an gani ba a iya mallakar ganin ba, sai abu ya wuce da sai ya kai ga mai khatara, sai zuciya ta ƙasa ta ƙarsa, ina ma ne kaza. To da zuciya ta wannan khatara din, ta wannan ƙarsawa din, sun mame lafzatu, sai a fara cewa jimana. Kaga mataki na uku aka hawa, amma da an magance nazaratun din, to ba za a kai ga khataratun ba, balle ne balle lafzatun din. To daga nan sai a kai ga lafzatun, lafazi, sai a fara tambayar wani wuri ne, wace unguwa ce, ya me ake ciki. Kaga sai an zo da menene lafzatun kenan. To daga lafzatun sai me? Da an yi bayani na unguwa ko wuri mahaɗa, sai me zai biyo? Khadwatun, sai tafiya ko sai tattakawa a tafi. To da an yi khadwa, an tattaka an tafi wurin alkawari, to daga nan sai me? Khadi'atu, sai a tsunduma. To da haka amma in mutum ya yi ƙoƙari tun wurin mai nazaratu sai ya tare. To in ya tare nazaratun din ba a ci gaba, to Allah sai ya yafe mishi, tunda ya ji tsoron Allah ya bari din. Ya ganin amma ya hana zuciya ta darsa. In bai hana ya ganin ya ba da dama sai zuciya ta darsa. To in zuciyar ta darsa sai ya tare ya rinjaye ta, sai ya ƙi yin magana. Kaga an tsaya da menene hadaratun, ba za a samu lafzatun ba. To tunda ta wuce wata bai san daga ina take ba, kaga an wuce wurin ke, sai Allah ya yafe mishi tunda ya ji tsoron Allah ya taka burki. An fahimci ma'ana. To in aka ki tsayawa a hadaratun aka yi lafzatun, to ko da an yi lafzatun an kitse ne, to in mutum ya ji tsoron Allah sai ya tuna cewa Allah ya hana ba kyau, sai ya ji tsoron Allah ya bari. To wannan nazaratun din da me da hadaratun din da me da lafzatun duk an yaye su ne lawan ne. To in bai taka burki a lafzatun din ba aka yi haɗuwa, shi ma in aka tafi, to sai bayan da aka tafi kuma sai tsoron Allah ya lulluɓe zuciyar sai aka fasa, shi ma Allah zai yafe matakan baya, su ne lawan din. To amma in ba a bar haɗuwatun din ba aka yi, to daga haɗuwatun din kuma ba a rinjaye zuciya ba, a rinjaye zuciya ba, sai me? Sai khadi'atu. Kaga sai a faɗa cikin laifi. To aka ce waɗannan ababe na baya su ne allama ne. Shi ko wato khadi'atu din shine ne, shine alfawahish ne. To in mutum ya ji tsoron Allah ya bar waɗanda, har suke kawo hadisin watan wani bawan Allah da ake ce ma Labban Ibnu Tamra. Shi Labban ne yana sai da dabino ne tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana sai da dabino ne. Sai wata mata ta zo sayan dabino wajen shi, tana son ta duba kalolin dabino. Kusan dabino yana da kaloli da yawa, sun fi kala 70. Da ta zo a farkon shago tana duba, sai ga alamun tana da son dabino mai kyau, sai ya ce mata ai cikin sito akwai duk wanda ya waɗanda kyau, kina iya zuwa ki duba. Ita ko saboda sha'awar me wannan dabinon mai kyau sai ta shiga cikin sito, sai ya bi ta. To da ya bi ta ne ya yi ƙoƙari duk da yake yi har ma ya kai ga sumbanta ta, ya taɓa ta, amma ta ce ka ji tsoron Allah, ka ci amanar wani, ashe ba ta wani ma ne bai san ka ci amanar wani. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, don girma Allah ki haƙuri ki yafe mani, Wallahi na tuba ga Allah, na tuba gare ki, har abada ba zan ƙara ba. Ta ce to Allah ya yafe mana. Bayan ta fito ta tafi, sai tsoron Allah ya ci gaba da damuwar a cikin zuciya. Sai ya shigo Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce ya Rasulullahi, ka ji abin da ya faru da ni da wata baiwa Allah wanci. Sabai ba ko tsakanin su da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ji abin da ya faru. Allah ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ya Rasulullahi, na rantse da girman Allah na tuba kuma na yi nadama. Na rantse da girman Allah na yi nadama kuma na tuba ya Rasulullahi. Amma ka sani ya Rasulullahi, duk abin da ake yi da mace in dai ba zina ba na yi da ita. An fahimci ma'ana. Manzo Allah ya ce to tunda ka yi nadama ka tuba ma Allah, Allah ya yafe maka. To shine suna kawo na nisa alladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahisha illa al-lamam. Amma ba wai mutum kuma ya je ya ci gaba da ya ce ai allamamu ne ba, a'a. In kuma ya ganganci Allah ya sani, Allah zai kama shi. Allah zai kama shi. Ko fuqaha abin da suka ce kan sun yadda walaysa fi nazarati al-ula min ghairi ta'ammudin harajun, wato babu laifi a kallon farko na ba da gangan ba, amma na biyu inda gangan ne ko shi haramun ne balle abin da ya wuce haka nan don a kiyaye. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la taqrabu zina, kar ku yi kusa da zina. Kallon yana cikin kusantar zina, maganar tana cikin kusantar zina, tattaki a tafin yana cikin kusantar zina. Duk Allah ya ce kar a yi haramun ne don a kiyaye. To Allah ta'ala ya kiyaye. Karatu ne ya kawo mu, shi yasa muke wannan bayani. Inna rabbaka, sanne Ubangijinka, wasi'ul maghfirati, mai yawan gafara ne, bi zalika, da haka nan in an tuba, wa bi qabulin tawbati, da kuma karɓar tuba. Sannan huwa alamu, shi Allah shine mafi sani, bikum, da ku, wanda ya tubar ta gaskiya da wanda ya tubar mazuru. To Allah ya san wanda ya ta gaskiya, ya san wanda ba da gaskiya yake cewa ya tuba din ba. In an sha'aku min al-ardi, ku tuna mana lokacin da Allah madaukakin sarki ya farar da ku, ya kirkire ku, min al-ardi, daga ƙasa, ay khalaqa abakum, ya halicci babanku Adama, shine annabi Adam, min turabi, daga ƙasa. Nan da aka ce in an sha'akum min al-ardi, ai babanmu ake nufi. Mu yanzu da ƙasa aka yi mu? Ai ba, amma asalin mu Adamu da ƙasa aka yi shi. Shine kullukum min Adama wa Adamu min turabi, dukkanin ku daga Adamu kuke, shi kuma Adamu daga ƙasa aka yi shi. An fahimci ma'ana. To shine in an sha'akum, ku tuna lokacin da Allah ya samar da ku, min al-ardi, daga ƙasa, ai khalaqa abakum Adama min turabi, wa in antum, da kuma ku lokacin da kuna ajinnatun, yan tayi tayi. Ajinnatun jam'u janinin ne, janin tayi, irin ɗan cikin ciki da ba a gama mai halittar shi ba, ke za ki ci mishi janin, wato wanda yake boyayye. Abin da ake ce ma janin, wato ismul maf'ul ne, majnun, abin da yake ɓoye. An fahimci ma'ana, abin da yake ɓoye. An fahimci ma'ana, shine falan ma janna ai sakar alayhi lailu, dare ya lulluba mishi ya ruba shi. Saboda haka ai shi tayi ba rufe yake cikin cikin mahaifiya ba, to shi yasa ake ce mishi janin. To a jannatu kuma jam'u janini ne. Ina fatan an fahimta. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a shi ya farar da ku in antum ajinnatu, kuma ku tuna lokacin in antum ajinnatu, da kuma sanda kuna yan jirajirai ko tayi, jam'u janini, fi buduni ummahatikum, a cikin mahaifun ne ko a cikin cikunnan iyayen ku mata. Duk Allah ya san wannan. Fala tuzakku anfusakum, da haka kar ku tsarkake kawunan. Allah ya hana taskiya. Kada kuma kana cewa ni ne wane ko ni dan kaza ne a addini. Allah ya hana, ba tsarkakewa, ba tsarkakewa. Allah ya ce la tuzakku anfusakum, kar ku tsarkake kawunan ku, la tamdahuha, kar ku rinka yabanta, ai ala sabilil ijabi, kuna son ku burge mutane, ku ce ai mu ne yan kaza, mu ne shiryayyu, mu akan ne duk wanda ba tare da mu bai kan ƙungiyar mu lalatacce ne, batacce ne, halakakke ne, dan wuta ne. Allah ya hana wannan taskiya, la tuzakku anfusakum. An bai mana ko shi Allah alamu shine mafi sani. Wannan ne a'lam a'lam da ake ta cewa duk da an zo da alifun tabdili ana isqadin wannan alifi ne. Don me? Don in ana maganar sanin Allah, sanin wani na matsowa. Da ka huwa alamu ay alim, Allah shine masani kawai. In a matsayin sanin Allah, ai sanin kowa ba komai ba ne ba. An fahimci wannan. Da ba a cewa Allah shi ya fi sani, kenan akwai wani mai sanin sai dai me Allah ya fi shi. To ana gama sanin Allah da wani ko alama. Kamar Allahu akbar ne. Ana fassara cewa Allah shine mahi girma, kenan akwai wani mai girma? A Allah ake girma kawai. Duk wanda ka gani ga girma Allah ya rabe shi Amma asalin girma na Allah ne. An fahimci ma'ana. To da yawa irin waɗannan ƙawa'idu na balaga a Alƙur'ani ana isqadin su. Mun karanta a baya cewa ma rabbuka bi zallamin. In ka bi ka'idar Arabiya, zallam wato mubalaga ce, cewa ubangijin ka ba mai yawan zalunci ba ne ba. Kenan da yawa aka yi, amma ana ayi kaɗan kenan, ko in da yawa an ba a yi. To wannan mubalaga ba ta amfani a wurin kake cewa ma rabbuka bi zalimin kawai, amma a lafazin ya zo da zallam. Shi ko zallam ma'anar shi mai yawan zalunci. In aka ce wani bai da yawan zalunci, me ake nufi? Yana tabawa amma ba da yawa, bai yi da yawa. To Allah subhanahu wa ta'ala ba za a mishi wannan sifa ta mubalagar ba ta aiki a nan wurin. Za ka ma wa ma rabbuka bi zallamin lil aw ma rabbuka bi zalimin. Abinda kuma ya tabbatar da cewa wannan mubalagar ba ta amfani, wala yadlimu rabbuka la zulmal yawma. Allah ya ce ranar kiyama ba zalunci ko min ƙarancin shi. La zulmal yawma wala yadlimu rabbuka ahadan. Allah bai zalunta kowa. To saboda haka ba tawai shine mafi sani. Saboda Allah ai ana magana sani shi, ba magana sanin wani. Duk ma wanda ya sani ai Allah ne ya sanar da shi. Haka ne ko? Kuma Allah yana gaya mana ma utitu min al-ilmi illa qalila. Utitu bi shi hakika abin da aka ba ku, ashe ba Allah ba ne ba ku, Allah wani ne ya ba ku? Allah ya ba ku. Ashe duka ilimi na Allah ne. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Zaka Allah shine alimun biman ittaqa. Allah shine masanin duk wanda ya ji tsoron shi. Afara'aita alladhi tawalla.
أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى؟ أعنده علم الغيب فهو يرى؟ أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى؟ ألا تزر وازرة وزر أخرى.
Ubangiji madaukakin sarki ya ci gaba da cewa afara'aita alladhi tawalla. Afara'aita, ba ni labarin alladhi tawalla, wannan da ya kau da kai ya bijire anil imani, ga barin imani, irtadda, ya yi ridda. Ba ni labarin shi. Wasu na cewa Asim wa'ilin ne, wasu na cewa Ibn Mugira ne, gwargwadon ne abin da asbabun nuzul ya zo da shi. Allah subhanahu wa ta'ala cewa ka bani labarin alladhi, wannan da tawalla ya ba da baya, anil imani, ga barin imani, irtadda, ya yi ridda. An bai ma'ana. Wa qala, ya ce inni khashitu iqabal lahi, wai yana jin tsoron azabar Allah, wai abin bautar su wancan da ya baro, shi yasa sai ya koma gare shi. An fahimci ma'ana. Wasu na cewa haka ne. Anil imani irtadda lamma ubira bi, lokacin da aka yi bayanin shi. Wa qala, sai ya ce inni khashitu iqaballah, ina jin tsoron azabar Allah. Fa qamina lahu mu'ira lahu, sai an mu'iru lahu, wanda aka aibanta nan don shi. Fa qamina lahu, sai ya ce ya lamunce mishi, ya amilu an azabar lahi. Wai wanda ya tashi zuwa ga kafirci sai ya ce kai kanka damu, ni na lamunce ma ba kai ba azaba ne. Domin lokacin da yana kiran shi da ya kafirce shi azmu wa irin, sai yana cewa yana jin tsoron in ya kafirce Allah zai kama shi da azaba. Sai ya ce a'a, to ai ba komi, shi ya lamunce ba abin da zai same shi. An bai ci ma'ana. In raja ila shirki, ya kuma ya zuwa ga shirkar shi. Wa a'ta'u min mali, sai bayan nemo kuɗi ya ce a ci baka da wani abu ka riga ka ja jari. To mafi yawa dama dole suke son su gurɓata addinin musulunci ko su batar da wasu, sai an haɗa da kuɗi. Sai a ga an riƙa sponsoring kawai, ana turo kuɗi daga wasu tsallake wasu ƙasashe, a gina wasu cibiyoyi na ɓata musulmi, na halaka musulmi. Dama wani bai taɓa amfani ɓata musulunci ba sai ya haɗa da wasu na cikin musulmi ne, ya yi ƙoƙarin turo musu da wasu kuɗaɗe don me? Don su yi amfani da waɗannan kuɗaɗen wurin jan hankali da ɓatar da waɗanda suke so su ɓatar. To Allah ta'ala ya kare. Sai ya zan a kawo min malihi kaza, ya bashi daga dukiya, sai da ya wata dukiya sai ya bashi. Faraja'a, sai ko ya koma cikin kafircin ya yi ridda. Wa a qalilan, kuma da alƙawarin zai ci gaba da bashi, amma da ya yi ridda ya koma cikin kafircin, sai ya bashi kaɗan min almali musamma, na abin da ya yi ambar cewa zai bashi. Misali kina ya ce zai bashi miliyan 100, sai ya bashi miliyan 5, bai ƙara bashi ba. Tun ya riga ya takaita shi, ya riga ya sa ya yi ridda ɗin kenan. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ci ba a ɗa qalilan wa a'ta qalilan, sai ya bashi ɗan kaɗan Min al-mali musamma, na wannan kuɗin da suka yi yarjejeniyar cewa in yayi ridda sai ya bashi su, sai ya bashi ɗan kaɗan, wa akada, sai ya riƙe mahi yawa, ne bashi ga ya riƙe sauran balance, shi ne akada. Mana albaqiya, ya hana sauran. Ma'khudun min al-qudiyati, wannan wato ma'khudun an samu lafazin akada daga al-qudiya. Abin da ake cewa al-qudiya, tsauran wuri, mutum ya zama ne kamar bago. Bayan ana bashi an ga bayan an sifanta bayan da mai taushi, shi ko riƙewa kamar tauni ke da ruwa da shi yasa sai aka sifanta shi da tauni. Wa ada qalila wa akda, shine ya ce wa aqudu min al-qudiyati wa hiya ardu sulbati, shine ardun sulbatu, ita ce ƙasa mai tsauri, kansu aka da kamar far dutse. An bayyana ma'ana tamna'u hafira li bidri, wanda take hana mai ginan rijiya duk yadda ya sa kwalba ko ya sa diga ya sa ba ta kasuwa, ya zan bai kwantuwa, sai gani an ce wani bai kwantuwa ko a gane ba. To shi yasa aka sifanta da akada. Baya ba shi ɗan kaɗan cikin alƙawarin da aka yi na in ya yi ridda shi asin irin zai ba shi, to sai ya yi ne, sai ya ba shi kaɗan, sai ya riƙe da yawa ɗin bai ba shi ba. A inda ilmul ghaibi, shin da ya ce a wai ya lamunce mai ba za a azabtar da shi ba, Ubangiji ya ce ku tambaye shi. A inda ilmul ghaibi, ita dai wata gaibi ce ba a je ya gani ba, to yana da ilimin gaibi ne, fa huwa yara, da yake gani, ya alamu, wanda ya sani har ya gano cewa ko ya yi ridda ba za a azabtar da shi ba, ya ɗauke mashi. An fahimci ma'ana cewa min jumlati, daga cikin jumlar gaibi in ya san shi, to ya ga cewa ya ta'ammalu anhu azabul akhirati, an ya ta'ammalu anhu azabul akhirati, yana iya ɗauke mai azabul akhirah din. Wa huwa al-walid ibn al-mughira, ba wanda aka yi haka nan da shine alladhi tawalla ɗin nan, shine Walid ibn al-Mughira, shine yayi alƙawari da wani in ya yi ridda zai bashi kuɗi, sai in yayi ridda, sai shi wanda ya sa ya ridda ya ce yana jin tsoron Allah kan Allah ya azabtar da shi in yayi ridda. Sai ya ce a ba komi, ko ka yi ridda ba abin da zai faru da kai ma za a azabtar da kai ba, hasali ma zan baka kaza. Sai ya faɗi wata jumla ta kuɗi. Mutumin ko ya ji kuɗi sai ya ridda ne, da ya yi ridda ya dan bashi wani abu daga cikin alƙawarin da aka yi, ya hana mishi mafi yawa. To shine Allah ke maida wa Walidu dan Mugira da martani cewa da yake cewa ba za a azabtar da shi lahira ba, ya ɗauke mai nauyin azaba, ya san gaibi ne. An fahimci ma'ana. To shine Walidu dan Mugira. Wa jumlatu a indahu al-maqulu thaniyati mawlid al-irabi am lam yunabba ma fi suhufi Musa, ko a'a ba a bashi labari ba ne da abin da ya zo cikin suhufu Musa, takardun nan na Annabi Musa. An fahimci ma'ana. Wasu hufi Ibrahima, kuma ba a bashi labarin abin da ya zo cikin suhufi Ibrahima, waɗannan takardu da Allah ke cewa inna hadha la fi suhufi ula suhufi Ibrahima wa Musa, cewa abin da ya zo cikin takardun Annabi Musa da Annabi Ibrahim, allazi waffa, Annabi Ibrahim wanda ya cika umarnin da Allah ya bashi, wanda ya cika. Wa idh tala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fatammu. Insha Allah za mu kwana a nan saboda ganin lokaci. Gobe insha Allah za mu dora akan waɗannan ayoyi, domin akwai darussan da ya kamata mu fahimta a ciki. Abin da muka karanta daidai Allah ya karɓa muna, wanda muka yi kuskure ya fi mana kantar da daidai, ya ba mu ikon gyara a kan ma'anar sallama da Alƙur'ani.
Amin. Allah ya saka wa malam da alheri, ya ƙara lafiya da nisan kwana a kan sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai saƙonni: wani bawan Allah ya aiko da 200 yana barin addu'a, wani ya aiko da lemu yana barin addu'a, Allah ya biya buƙatarsa. Wata goyi Allah ta aiko da sadakar Qur'ani guda uku tana barin addu'a, Allah ya ji ɗan mijinta da mahaifanta, da kuma Allah ya shirya mata ‘ya'yanta da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. Hajiya Hindatu ta aiko tana barin addu'a, Allah ya ba ta lafiya da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya alfarmar sayyidul wujudi.
Amin ya rabbal alamin. Lalle ya hindatu ita ta ba da sadaka, tana neman addu'a ga kanta da mahaifanta da wasu daga cikin shekarun ta ambata su mala Ishaqa da Tabiru ta ambata a cikin take neman a yi musu addu'a. To ita ta hindatu Allah ya kara mata lafiya, Allah ya ja kwananta, Allah ya ji kan mahaifanta, alfama annabi sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani. Duk wannan zuwa kawo sadakoki domin neman addu'o'insu daban-daban na alkhairi, Allah biya muna biya musu alfama annabi sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani. Marasa lafiya mu masu neman addu'o'i ga marasa lafiya su Allah ba su lafiya, masu neman addu'o'i ga mamatansu Ubangiji Allah ta'ala ya ji kansu ya gafarta musu. Na Alhaji Aminu ya aiko da sadaka, shi ma Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya karɓa mishi, Allah ya kara mishi lafiya alfama annabi sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani. Allah ya ba mu alkhairi duniya da lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira, Allah Ya ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, na tsaye da na kwance, maza da mata, yara da manya, na birni da na ƙauye, al'umma a bisa salma musulmi duk inda suke ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Kuma Allah ya kare mu da lafiya, ya sa ta amfani mu duniya da lahira, al'umma a bisa salma da alƙur'ani. Ya Allah, ka kiyaye mu addinin mu, Allah ka kiyaye mu imanin mu, Allah ka kiyaye mu da jinan mu, Allah ka kiyaye mu da mutuncin mu da iyalan mu da zuriyar mu, Allah ka kiyaye mu da gidajen mu da ababen mallakar mu, al'umma a bisa salma da alƙur'ani. Halin da ƙasar mu take cikin waɗannan matsalola na tsaro, musamman jihar mu ta Zamfara, ya Allah ka kawo mu da ɗauki, Allah ka kawo mu da ɗauki, Allah ka dawo mu da dawwammamen zaman lafiya gidajen mu, unguwannin mu, garuruwan mu, jihar mu, ƙasar mu da duniyar musulunci baki ɗaya, al'umma annabi sallallahu alaihi da alqur'ani. Yan uwan da suke gudun hijira suka baro gidajen su da garuruwan su, Allah ya mai da su cikin garuruwan su a cikin aminci da kwanciyar hankali. Waɗanda suka rasa rayukansu, Allah ya karɓi shahadar su. Wanda suka rasa lafiyoyi, Allah ba su lafiya. Waɗanda suka rasa dukiyoyinsu, Allah bai da musu da fiye da abin da suka rasa. Waɗanda ke hannu waɗancan mutane, maza da mata, yara da manya, Ubangiji Allah ba su mafita ta gaggawa, Allah ba su mafita a gama da sassara da alƙur'ani. Masu wannan aika aika, in suna da rabon shiriwa a rigayen sanin ka, ya Allah, Allah ka shirya da su. In ba su da rabon shiriwa, Allah ga ka ga su, bayan ka ne iyan bayan ka, Allah ka nuna maganin su a gama da sassara da alƙur'ani. Ya Allah, ka tsare mu da tsarin ka, Allah ka kiyaye mu da kiyayewarka, Allah ka kare mu da kariyarka, Allah ka tsare mu a gida, Allah ka tsare mu a waje, Allah ka tsare mu rana safe, ka tsare mu rana, ka tsare mu marice, ka tsare mu dare, al'umma annabi sallallahu alaihi da alqur'ani. Dukkan masu neman bukatu a wajen mu, manya da yara, maza da mata, na kusan nesa, Allah ka biya dukkanin bukatunmu da nasu na alkhairi. Waɗanda ba na alkhairi ba a cikin bukatun, Allah ka mayar mana su da Musa ya mana da alkhairi, ka biya mana al'umma annabi sallallahu alaihi da alqur'ani. Ya Allah, ka tsaya mu cikin dukkan al'amuran mu, ka taimake mu taimakon ka. Wannan damina da muka shigo, Allah, dukkanin alkhairai cikin ta Allah ka sada mu da su, dukkanin haɗurran cikin ta Allah ka tsare mu, idan haɗurran tsawa, iska, ƙarfin ruwa da ambaliyar su, Allah ka kare mu, kare mu da gidajen mu da unguwannin mu da garuruwan mu, al'umma annabi sallallahu alaihi da alqur'ani. Ya Allah, ka jikan iyayenmu da iyayensu, ka gafarta musu, ka saka musu da alkhairi. Allah, ka jikan malamanmu da malamansu, ka gafarta musu, ka saka musu alkhairi. Ya Allah, ka jikan shekaranmu da shekaransu, ka gafarta musu, ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suka rage mu da su, Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ka samu cika muna musulmi masu imani. Allah ka samu tashi da shi. Allah ka haɗa mu da su gidan rahma, gidan aminci, tare da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, don alƙadar shi a wajen ya Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.